To masu kallo, assalamu alaikum, ga mu tare da Ajasu. Sai dai bamu san wanda ɓangare Ajasu yake goya baya a harkar damba ba, kudu ko arewa ko gurmaɗa.
To ai ranka ya daɗe, ni dukan su nawa ne ai. Ina kuɗin, ina arewa, ina gura maɗan duka.
Akwai duka naka ne? To ga dambar za a fafata gobe Ladi a wannan gidan dambar Idris Ɓamɓarewa, damba uku, kacici kacici ne. Idan ka ci, ba wai an fi ka fi ƙarfin abun, amma ₦3,000 ce kyauta ga wanda ya ci wannan gasa. Damba uku muke so ka ci guda biyu. Idan ka ci guda biyu, kana da kyauta ₦3,000. Damban farko, damban Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi. Sai damba na biyu tsakanin Bahagon Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje. Sai damba na uku tsakanin Dogon Dogon Mai Takwasara da Ɗan Yalan Tula. Damba na farko Ɗan Yalan Tula, damban farko Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi, a turmi na nawa damban nan za ta yi kisa? Sannan wa zai buge wani? Sannan kuma a cikin minti na nawa za ta yi kisa?
To a haba, to ayan Allah da turmin farko ma tana iya faruwa. Turmin farko tana iya faruwa.
Cikin minti ukun farko kenan?
In Allah ya yarda, hakan nake gani.
To wa zai buge wani?
Saboda gaskiya to Dogon Messi ba kyau, Garkuwancin da ba kyau. Kai. To amma ka san lamari fa na tafiya da zamani. Dogon Messi yana zamani. Garkuwancin da kuma tsohon kashi ne. Kai, bar ma Dogon Messi kawai.
Dogon Messi zai buge Garkuwan Cindo a cikin minti ukun farko.
Haka nake nazari.
To bara mu je damban wato Bahagon Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje. A cikin minti nawa za ta yi kisa? Sannan a turmi na nawa za ta yi kisa? Wa zai buge wani kuma?
Wannan kan ai an yi turmi biyu, kuma gaskiya Bahagon Alkawo wajen nan shege ne, shi ma yana yi. Shi ma nan na ba shi kisa.
Zai buge Bahagon Ali Kanin Bello.
Na ba shi kisa.
To damban Ɗan Yalan Tula fa da Dogon Dogon Mai Takwasara, cikin minti nawa za ta yi kisa? Sannan kuma a turmi nawa za ta yi kisa?
To ai kamar yadda na maimaita ma ne, irin na Dogon Messi, Dan Yalan Tula ma gaskiya dan zamani ne. Shi ma na ba shi kisa.
Ɗan Yalan Tula zai a minti na nawa?
A wannan insha Allah turmi na biyu. Dan dole sai an fafata.
Turmi na biyu? To masu kallo, ra'ayin Ajasu kenan, wanda ya ce kowane ɓangare nasa ne, kudu, arewa da kuma gurmaɗa. Masu kallo, za ku biyo mu wannan tashar ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya, ita ta ɗau nauyin wannan gasa domin ƙara inganta wannan wasa na dambe. Masu kallo, ku biyo mu a gobe domin ku ga ya za ta kasance, domin ku ƙara faɗar ra'ayoyinku kuma a comment section. Ajasu, mun gode, Allah ba mai rabo sa'a, kuma Allah sa ka ci wannan gasa da za a fafata gobe.
To amin amin, ko akan zan baka tun yanzu.
To ka bani account din yanzu.
Yawwa, to zan turawa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Kacici Kacici. Yau ga mu tare da Mr. Guntu, mai ra'ayin kallon dambe daga ɓangaren Jamus a kuma garin Nasarawa cikin Maraban Nyanya. To akwai dambe da za a fafata, Mr. Guntu, dambe uku muke so ka ci. Idan ka ci guda a cikin uku, idan ka ci ɗaya, idan a cikin uku idan ka ci biyu, to kana da kyauta ta ₦3,000. Ba ma kai ba, duk wanda ya ci wannan gasa a cikin wannan a damba uku, idan ka ci biyu, kana da kyauta ta ₦3,000. Gobe za mu kawo mu miƙa maka. Wannan tasha ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya ita ta ɗau wannan nauyi domin ƙara bunƙasa wannan wasa na dambe da kuma inganta wannan wasa. Akwai damben Sarki Garkuwan Cindo wanda zai fafata da wato Dogon Messi a wannan gidan dambe gobe Ladi. Sannan akwai damben Bahagon Ali Kawoje wanda zai fafata da Bahagon Ali Kanin Bello na ɓangaren Jamus. Akwai kuma damben Ɗan Yalan Tula wanda zai fafata da Dogon Dogon Mai Takwasara. Wannan damba uku muke so ka ci guda biyu. Damben farko, damben dogon wato damben Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi, muna so ka fi gaya mana a turmi na nawa za ta yi kisa, sannan kuma a cikin minti nawa za ta yi kisa. Na ɗaya kenan. Sai damben Ɗan Yalan Tula da Dogon Dogon Mai Takwasara, a cikin minti nawa za ta yi kisa, sannan a cikin turmi na nawa za ta yi kisa? Sai damben Bahagon Ali Kawoje, a cikin turmi nawa za ta yi kisa, a cikin kuma minti nawa za ta yi kisa? Ka zaɓi guda biyu a cikin uku.
To ni dai a cikin damben nan guda uku, damben da zan zaɓa wanda za a yi gobe ranar Lahadi a nan Maraba bayan era na gidan damben Ɓamɓarewa. Shine dan kaga damba na farko, damben Dogon Messi da Garkuwan Cindo. Wannan damben za ta yi kisa.
A cikin minti nawa, sannan a cikin kuma turmi na nawa?
Turmi na biyu.
A cikin turmi na biyu.
Turmi na biyu an dawo cikin minti na 3.
A cikin minti na A turmi na biyu din cikin minti na uku.
na biyu. Cikin minti na uku Allah ya yarda wannan damben za ta yi kisa.
To Allah baka sa, Allah sa ka yi nasara a wannan dambe. Sai dambe na biyu.
Sai damba na biyu na ɗan yalan tula da dogon dogon Mai Takwasara.
To.
Wannan damben gaskiya zai wuya wannan damben ta yi kisa.
Kana ga ba ta yi kisa ba?
Za ta yi kisa ba wannan damben.
To sai dambe na uku.
Sai damba na uku.
To.
Gaskiya wannan damba na uku ina ganin za a buge shagon Alƙanin Bello.
Za a buge shagon Alƙanin Bello a cikin turmi na nawa?
Shi ma turmi na biyu.
A cikin minti nawa kuma?
Cikin minti 1 an dawo turmi na biyu.
A cikin turmi na biyu, minti ɗayan farko a turmi na biyu.
Eh, an dawo ba an taka, damben nan za ta yi kisa.
To Mr. Guntu, za mu ce wannan kyauta in Allah ya sa ka ci, ₦3,000 ne ga duk wanda ya ci wannan kyauta. A gobe Ladi za mu zo mu miƙa wanda ya ci wannan kyauta. Kamar yadda muka gaya muku, dambe na farko sarki damben Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi, wanda ya turmi na nawa za ta yi kisa, sannan kuma a cikin minti nawa za ta yi kisa. Sai dambe na biyu shi ma dogon damben dogon wato ɗan yalan tula daga ɓangaren Jamus da kuma dogon dogon Mai Takwasara. Sai damben Bahagon Ali Kanin Bello da kuma wato Bahagon Ali Kawoji. Musa Guntu, Allah ba da sa'a. A sai da ba gaya mun wani ɓangare kake ba.
Ni ɓangaren arewa nake, ai ka sani, duniya ma ta sani.
Ba are kake?
Ni ba arewa.
To gashi kuma ka ce za a buge yaron ka.
To ai Damba ce, damba ce, ko ba haka ba ne?
ba are.
Duk yanayin yanda damba take, kai kana kallon damba, kowa da abokin dambansa, ka san yanda damba take, zaka iya ganin abin da zai yi, kuma zaka iya ganin abin da ba zai yi ba a dambe. Saboda ko ba haka ba ne, kaga dai shi wannan shagon Bagon Ali Kanin Bello wanda za su yi damba da Bagon Alkawoji, ba wai ba dan damba ba ne, dan damba ne. Amma kuma kai ka san yanda damba take, an fi shi lokaci a dambe. Ita kuma damba da lokaci take amfani. In dai da zarar kana lokaci a damba, ko ya in za a ce wane wane, to ko bat ka buga daidai ne, ko ba haka ba ne? Shi kuma kaga wancan yana tasowa ne, ko ba haka ba ne? Dan a yanzu wani aka ce ma Bagon Ali Kanin Bello, tsaya zai yana tunani wanne daga ciki, ko ba haka ba ne? Saboda amma kuma shi ma Allah ya yarda, ko damba lokaci ne, lokacin sa zai zo. Shi ma lokacin da za a ce shi da an taka ma shi zai nasara za ta zo, tun da damba ce, lokacin da za a fara wane wane. Amma a yanzu dai Bagon Alkawoji gaskiya duk inda aka ce Bagon Alkawoji babu wanda bai san shi ba. In dai kana kallon dambe ba wanda bai san shi ba. Amma aka ce wannan bagon fa, wani zai tsaya tunani shagonnin Alƙanin Bellon wanne? To shi ma lokaci ne, lokaci zai kawo shi duniya ta san shi, kowa da an ce wane ma wanan nan ba an tsaya tantama ba an san shi. Amma dai a yanzu an cin mai saboda lokaci.
To Musa Guntu, Musa Guntu, za mu ce Allah ba mu sa'a gobe mu ga za ka lashe wannan 3,000 ko kuma za mu kada kai.
Dambe da lokaci take.
Mun gode masu kallo.
Allah dai ya ba mu sa'a.
Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Damben Mazaje TV domin kallon irin wannan kacici kacici a gobe Ladi. Tun daga yau za mu fara kawo muku ra'ayoyin masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya fara irga wani ja? To jama'a, assalamu alaikum, ga mu tare da wani kuma akan wannan shiri namu na kacici kacici. Da farko malam, za mu ji sunanka.
Sunana Ma'aruf.
Ma'aruf, wanne ɓangare kake goya baya a kallon dambe?
A kallon dambe ina goya ma arewa.
Kai ba are ne kenan.
Yawa, ni ba are ne, ko ba
To Ma'aruf, gashi za a fafata dambe gobe.
Ta.
Dambe uku muke so ka ci guda ɗaya. Idan ka ci guda ɗaya kana da kyauta ₦3,000. In ka ci a cikin uku, in ka ci biyu kana da kyautar ₦3,000. Damben farko za a fafata tsakanin wato Sarki Garkuwan Cindo da Dogon Messi. Sannan za a fafata dambe na biyu tsakanin ɗan Yalan Tula da kuma dogon dogon Mai Takwasara. Sai damben uku za a fafata tsakanin Bahagon Ali Kawoji da Bahagon Ali Kanin Bello. Muna so ka cikin dambe ukun nan ka ci guda biyu. Idan ka ci guda biyu kana da kyautar ₦3,000, gobe za mu miƙa maka. Damben farko tsakanin Dogon Messi da Sarki Garkuwan Cindo. A turmi na nawa damben nan za ta yi kisa? Sannan kuma a minti nawa za ta yi kisa? Sannan za ta yi kisa ko ba ta yi kisa ba? Ka fara zaɓar wannan.
To gaskiya wannan dambe da za a taka gobe in Allah ya kai mu, ina sa ran a turmi na biyu ne Dogon Messi, ina sa ran in Allah da zai ci nasaran wannan, waye ne ma?
Sarki Garkuwan Cindo.
Sarki ka gaskiya Sarki Garkuwan Cindo fa na to.
Kana ga wa zai buge, Dogon Messi ne ko Bahagon Ali ko shi Sarki Garkuwan Cindon ne?
To shi ka san dambe ita gaskiya samun sa'a ce.
Eh, amma zaka zaɓa wane ne kake ganin zai buge wani, sannan a cikin minti nawa za ta yi kisa?
Eh to gaskiya wannan iko sai Allah gaskiya
Eh, ai zaka zaɓa saboda in ka ci kana da kyautar ₦3,000.
3,000.
Eh.
To gaskiya Garkuwan Cindo, in Allah da a turmi na biyu ina sa ran zai ci nasara.
A cikin minti na nawa?
To minti nawa ne duka?
Duka turmi uku ne darman gasa, sannan minti uku uku ne. A cikin minti ukun farko ne, ko kuma a cikin minti uku na biyu ne, ko kuma a cikin minti 3 na ƙarshe ne?
Minti 3 na biyu.
A cikin minti 3 na biyu ne za Garkuwan Cindo zai buge Dogon Messi?
Eh, haka amma fa ni a ra'ayina fa. Ni a ra'ayina.
To bara mu je damban shi wato Bahagon Ali Kanin Bello da Bahagon Ali Kawoje. A cikin minti nawa za ta yi kisa, cikin turmi na nawa, sannan wa zai buge wani?
Bahagon Ali Kawoje da Da Bahagon Ali Kanin Bello.
Da Bahagon Ali Kanin Bello.
Gaskiya ne. Allah sarki rayuwa. To gaskiya wannan dambe da za a taka, mu dai dai mu ce Allah ya kai mu.
Ba ka da zaɓi a ciki?
Gobe, gaskiya ba ni da zaɓi.
A to kenan baka cika cici kacici ba kenan.
Eh?
Ba za ka cika cici kacici ba kenan.
Eh, gaskiya na yadda.
To ba za mu je damban shi dan dogon dogon, wato dogon dogon Mai Takwasara da kuma ɗan Yalan Tula. A cikin minti nawa za ta yi kisa, sannan kuma a cikin turmi nawa za ta yi kisa, sannan wa zai buge wani?
Ɗan Yalon Tula da wa?
Da ɗan Yalan Tula da dogon dogon Mai Takwasara.
Dogon dogon Mai Takwasara. Gaskiya wannan dambe, gaskiya in Allah ya yarda muna sa ran babu ci a wannan gasa.
Babu, ba wanda zai buge wani?
Eh.
Ba wanda zai buge wani?
Duka za a yi, eh.
Ba Ba kisa?
Dambe ce za a yi. Dambe ce ba kisa.
To masu kallo, Malam Ma'aruf kenan muka tattauna da shi yanzu a wannan shiri namu na ra'ayoyin masu kallo. Masu kallo, za ku ci gaba da biyo mu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya domin faɗar ra'ayoyinku a wannan wasa a comment section. Masu kallo, ku biyo mu gobe Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Maraban Nyanya domin bawa idon ku abinci, domin kuma kallon wa zai lashe wannan ₦3,000. Ma'aruf, mun gode, Allah ya ba mu sa'a.
To sai.